To a yau 29 ga watan Janairun shekarar 2025, wa'adin da ƙasashen AES ke da shi na shekara guda domin ficewa daga ECOWAS a hukumance ya cika. Duk da ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙara ma waɗannan ƙasashe watanni 6 domin su sake duba ko da za su ci gaba da kasancewa a cikin wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na Yamma. Tun bayan juyin mulki a waɗannan ƙasashe guda uku sun ɗauki tsauraran matakai na yanke alaƙa da ƙasashen Yamma. Ga misali, Jamhuriyar Nijar ta kori sojojin Faransa tare da korar sojojin Amurka da dukkaninsu ke da sansani a wannan ƙasa. Har wa yau sauran ƙasashen Mali da Burkina Faso suna ta katse dukkanin wata alaƙa da ƙasashen Yamma domin dai su tsaya da ƙafarsu. Ga misali, mataki na baya-bayanan da Jamhuriyar Nijar ta ɗauka wanda ya yi kama da na shugaban Amurka Donald Trump, wato na korar baƙi. Dukkanin wani baƙo da ke son zama a Jamhuriyar Nijar a yanzu sai yana da cikakkun takardu wanda hukuma ta yadda da shi, ko kuma mu ce wanda shugabannin mulkin soji suka yadda da shi. Ana ganin wannan mataki zai kawo tasgaro gagarumi ga sha'anin shige da fice tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya da dukkanin ƙasashe da ke kewaye da Jamhuriyar Nijar. Mataki na baya-bayan nan da waɗannan ƙasashe suka ɗauka shine batun fasfo, wanda ake ganin a yanzu fasfo na ECOWAS ya samu koma baya a cikin waɗannan ƙasashe, domin suna shirin ɗaukar matakin tsayawa da ƙafarsu a fannin abin da ya shafi takardu na shige da fice tsakaninsu da sauran ƙasashe na Afirka da ma duniya baki ɗaya. To sai dai abin da ake jira a gani shine, shin ECOWAS za ta gamsu ta baiwa waɗannan ƙasashe damar shige da fice da fasfo da suka ƙirƙira, ko kuma za su ci gaba da amfani da fasfo na ECOWAS wanda tuntuni shine ake amfani da shi tsakanin ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiya? Baya ga haka, ko ƙasashen Yamma za su aminta da wannan sabon fasfo na ƙasashen AES? To shin wannan yunkuri na ƙungiyar AES, wato ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, na tsayawa da ƙafarsu, kuna ganin zai iya yiwuwa ba tare da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen da suke kewaye da su ba?
RFI.
Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku.